Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Mai hukuncin yin sallar nafila bayan sallar Juma'a?" Ana yin nafila bayan Juma'a, raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida ma. In za ka yi a masallaci sai ka yi huɗu, in za ka yi a gida sai ka yi biyu, har shida ma ana yi. Wanda dama kun san ai bayan azahar ma aka yin nafila biyu, ana yin huɗu. To bayan Juma'a ma ana yin biyu, ana yin huɗu. Abin da yasa malamai suka ce in biyu za ka yi ka tafi gida, saboda kada wani ya ɗauka biyun nan da kai kamar ciko ne na azahar. To shi sa aka fi son kai hudun a masallaci ne ko kai shida, in a gida ne kai biyu. Duka akwai hadisin da ya zo da biyu, akwai wanda ya zo da huɗu, akwai wanda ya zo da shida, duk bayan Juma'a. Saboda haka ba matsala in aka kalli waɗannan hadisai. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Malam, yayana ne ya ce min mu je mu karɓo bashin banki, sai na ga akwai kuɗin ruwa a ciki, ni kuma ban karɓa ba, shi kuma ya karɓi 100,000 kenan ko miliyan 10. Ya karɓi miliyan 10, amma ce zai bani naira miliyan 5, amma ni ba zan ba da kuɗin ruwan ba. Malam, na karɓa ko na karɓa ko na bar masa? To ai na farko shi ya sefa ku a rigima. Mu abin da muke so kwata-kwata a daina karɓar bashi da ruwa, sai dai bashi da kashewa ko bashin juyawa. Bashin kashewa shine wanda za a baka dan kai buƙatar ka ta yau da gobe, baka da lafiya a ranta ma ka sai magani, za ka yi aure a ranta ma ka yi aure, wace riba za a ci akan aurenka? Akwai bashin kuma juyawa, ka ce a bani miliyan 10 zan yi kasuwanci. To a nan sai a faɗi, to in an samo riba sai a raba, in an samo asara a raba. Wanda ya baka miliyan 10 nan sai a rubuta ya baka miliyan 10 a matsayin mudaraba ko kirada, za ka je ka dinga juyawa, in an samu riba a raba. Akwai sharuɗa na kirada da ƙa'idodinta, yana na a rubuce a cikin littattafan fikihu. Sai a je a karanta wa wanda zai bayar, a karanta ma wanda zai karɓa, in sun yarda da sharuɗan da aka shimfiɗa na kirada na ban kuɗi in juya. Don Musulunci ya yarda a yi mu'amala ta ɓangarori guda huɗu zuwa biyar, kowa ya amfana da kowa. Asali kowa ya abinsa shi kaɗai, amma akwai lokacin da kai kaɗai ba za ka iya ba, sai ka buƙaci wani. Misali, wani yana da dabarar kasuwanci bai da kuɗi, wani yana da kuɗin bai da dabarar juya su. To yadda za a yi, sai a haɗu tsakanin mai dabara da mai kuɗi. Kai mai dabarar juyawa ka juya, in an juya sai a samu riba, shi mai kuɗi ya amfana, kai mai juyawa ka amfana. Kaga wannan shi ake kira mudaraba. Sannan akwai kuma kowa da kuɗinsa, kowa da dabararsa, amma in an haɗa biyu sai abin ya fi ƙarfi. Wannan shi ake kira wato sharikatu anan. Da kuɗinka da dabararka da kuɗina da dabara ta, amma mun haɗa za mu kamfani mai ƙarfi. Sharikatu anan kenan. Anan asali kunnen doki, ma'ana da kuɗinka da kuɗina, da dabararka da dabarana, za mu haɗu mu gudanar. Shine sharikatu anan. Akwai kuma sharikatu abdan. Ka iya kafinta, wancan ya iya gini, wancan electrician ne, wancan kuma plumber ne, wancan kuma kafinta ne, wancan kuma birkila ne. Kun ga duk masu gini ana buƙatar su, sai kuka haɗa kamfani. In an samu aikin gida, kowa sai ya nasa aikin, sai a haɗa, sai a raba wa kowa gwargwadon aikin da yi. Kaga wannan shine ake kira sharikatu abdan. Sannan akwai sharikatu wujuh. Kai mai alfarma ne amma baka da kuɗi, shi mai alfarma ne ba shi da kuɗi, sai ku kafa wani wato kamfani na dillanci, kuna karɓar kayan mutane kuna siyarwa, kuna ɗaukar ribar ku, kuna mai musu da kuɗinsu. An yadda da ku, amma ba ku da kuɗi, sai dai an ba ku kuka siyar, za a ba ku ɗan salalaku. To wannan shine hanyoyi da ake. To kaga su bankuna, shi banki idan ya baka miliyan 10 a matsayin zaka dawo da 12, ko kuma duk wata zaka ƙara kaza, shi fa ba ruwansa da ka ci riba, ba ruwansa da ka mai da kuɗinka, ba ruwansa da kaya asara, duk a kanka ne. Riba kawai ya sani. Shi ko Musulunci ya yarda da riba, Ya yadda da faɗuwa, ya yadda da mai da kuɗi, ya yadda da ma kasuwa ta riƙe maka wuya. Shi ko banki duk bai yadda da waɗannan ba. In ka karɓi miliyan 10 sai ka fara kasuwanci ta koma 9, to a wajen banki 11 ce. Kana tafiya ta koma 8, a wajen banki 12 ce. Kana tafiya ta koma 7, a wajen banki 13 ce. Kana tafiya ta koma 5, a wajen banki 15 ce. Ta koma 4, to a wajen banki 16 ce. In ta koma 3, a wajen banki 17 ce. In ta koma 2, a wajen banki 19 ce. In ta koma 1, a wajen banki 20 ce. In ta ƙare, a wajen banki 21 ce. So da haka kuɗin nan miliyan 10 da ka fara kasuwanci sun ƙare ƙaraf, amma banki yana binka miliyan 21. Miliyan 10 na asalin kuɗinsa, miliyan 11 na abin da ya ƙara maka. To tun da ya ga ka ƙare ƙaraf, duk asara kuma taka ce, sai ya ce nawa gidanka zai yi. Dama bai baka kuɗin ba sai da ka kai wata kadara da ta yi sama da wannan kuɗin. To dan watakila gidanka zai yi 21 ko zai yi 30, sai ya ce ba za a yi ciniki ba, shi zai buga masa gwanjo. In aka nemo masu siye na gaskiya za su iya siya miliyan 30, sai banki ya ce 15 zai baka. Sai ya gwanjansa 15 kuma isiya. Kaga duk da gidanka da aka siyar har yanzu ana binka 6. To shidan nan ma idan ba wai in an tausaya maka ne za a tsaye da shi a nan. In ba a tausaya maka ba sai ka ci gaba kana tsiyaye cewa riba na karuwa, kana tsira cewa riba na karuwa, kana tsiya cewa wata ran sai an wayi gari kai kankan an yi kuɗinka ba za ka biya kuɗin da ka ciyo na banki ba. Wannan rashin tausayin Allah ya ce bai yarda da shi ba. Kwata-kwata ya ce duk wanda ya kafa kasuwanci da wannan niyya faɗa yake da Allah. Wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasul. Shi yasa in ana wannan sai ga wani yayi mugun tsiyacewa, wani kuma yayi mugun arziki. Daga muguwan matsiyata sai mugayen masu arziki na tsakiya a rusa su. Saboda waɗancan na saman sun tsotse dukiyar waɗannan. Kana rana kana ta wahala, wani yana inuwa kana aika masa kuɗi kuma har yanzu yana bin ka bashi. Sai ka je ka kai miliyan 10 sai ce saura 10. Dan baka AC ka zauna ce koma rana ka nemo 10. Ka tafi nema sai ka kawo goman, sai ya ce ai kafin ka je ka kawo goman lokaci ya ƙaru sun zama 15, da haka yanzu har da yanzu da ragowar 5. In ka tafi neman 5 ɗin, kafin ka je ka kawo 5 ɗin sai ya ce wannan 5 ɗin ɗan lokacin da ka ɗauka baka kawo ba ita ma ta haifar da wata 5. Ba rashin imanin da ya kai wannan. Shi yasa Allah ya ce ka a yi kawai. Ka bani kuɗin juya, ka yarda da ni na yarda da kai mu yarjejeniya. Sai na zo na sai kaya na samu riban miliyan 10. Kai da ka ba da 10 da ina na juya, kana da 5 ina da 5. Da na tafi juyawa sai na juya ba a samu komai ba, sai zo cewa ba a samu komai ba, ka da komai ba ni da komai. Ina zuwa sai aka yi asarar 5. To asarar 5 ɗin na ya dangana ga yadda muka yarjejeniya, ko kai ta shafa kai kaɗai kai mai kuɗin, ko kuma ni in ɗauki 2.5 kai ka ɗau 2.5. Kaga kowa yana jin jiki kenan. In na ji jiki ka ji jiki, in na samu riba mu raba, in an samu a raba, in ba a samu, in an samu asara a raba, in an samu riba a raba, in ba a samu ba kowa ya haƙura. Wannan shine abu na gaskiya. Amma wani ya shiga inuwa ya ce maka ga 10 ka kawo 11, kai kana da tabbas za ka samu 11? In baka samu 11 ba fa, shi ya ka rubuta masa, ka sa hannu, ka bashi gidanka, ka bashi filinka, ka bashi gonarka, wata mata gado ce, wata mata marayu ce aka baka ajiya, ka je ka ba da takardun. Saboda haka wannan harka ka je ka ga yayanka yayi kuskure ya mai da kuɗin nan. In ko ba haka ba to zai sha bayani. Kuma Allah ya ce ba zan bar wannan kuma ya albarka ba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Duk abin da aka gina shi a riban ko baya dorewa. Bisa zaka ga banki yayi suna yayi tsiri, sai ka ga ya faɗo. Mai arziki za ga yayi burin ƙasa, ya je lamba kaza, sai wata ranka ji ya faɗo ƙasa saboda kuɗin riban nan. Ga mutum duk an sai da motocinsa, duk an sai da gidajensa, duk an sai da kamfaninnikansa, duk an sai da komai nasa. Allah ya ƙara malam lafiya. Ina neman ƙarin bayani akan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam Mahi.
Allazi yamhullahu bihil kufr. Haka aka fassara almahi, allazi yamhullahu bihil kufr, shine mai gogewa wanda Allah yake goge kafirci da shi. In ka bi manzo Allah, ka rabu da kafirci. Na ya ce, don Allah, don Allah a taimaka yi wa al'umma cikakken bayanin da zai fidda mu daga rudani game da halacci ko haramcin kuɗin bitcoins. Wallahi jiya ta fashe, wasu sun samu. To malam, muna neman gaskiyar al'amarin, kar mu faɗa cikin matsala. A cikin kuna akwai wanda ta fashe ya samu? Ni kun gane yadda zan gane ta fashe an samu? Ka je ka fito da kuɗin, ka gina masallaci, gina makaranta, ka sai min jirgi na da kai alkawari. Ka sai magani, ka kai asibiti, ga kuɗin tsabarsa a hannunka, ba waɗannan na jikin rubutattun nan ya yi yawa, nan ya yi kaɗan. A ka je ka fitar da su, ka dawo da reality yawa, ka fito da su daga banki, ka ce a musu converting zuwa dala, kuma dala a ci kota a jaka a kawo maka gida. Shine ni wannan na fi yarda da shi. In ban ga wannan ba, amma dan wannan nan ya koma 00 ne, ya koma 09 ne, ya koma 0 10, kai tashi kai ta ihu, a guri na ni ba komai ba ne wannan. Amma ka je ka ce wai tabbas kuɗin nan na ne, to a fito min da kamar da Dangote an taɓa hira da shi, ya ce wai an ce ni ne na fi kowa kuɗi, bari dan je bankin ga wai da gaske ne, kai ku ban dala dubu kaza. Ya ga an bashi, ya ce a to da gaske ne. To kai ma yanzu abin da za ka yi kenan, je ka banki ka ce ai converting wannan zuwa dala, ai converting zuwa naira, a fito maka da su mu ga ka zo da su, ko ka canza musu ka dawo da su cikin banki su koma kuɗi na gaske, mu gansu kana kashewa, an makota da 'yan uwa da iyaye da waye duka kowa ya jiga abu. Amma ka shiga ɗaki kana ta ihu kana tsalle, ba mu ga komai ba. Mu wannan a gurin mu gaskiya har yanzu akwai gyara. Ko ana yin hakan? A to alhamdulillah, a fito da su. Akwai wanda ya fito da su? Mutum nawa yanzu sun fito da su dalolin? To ai ban ga ko ɗaya ba a cikin. A ba 300 ba, karma me za a yi da wani 300? 300 ai na da yaudara ne ka shigo. Ai kamar caca ne, cacan ka fara ta sai a ce ka ci 10,000, ka ga goman, a ce ka ci biyar, ka ga biyar ɗin, ka ci 100, ka ci ɗarin, wannan kamar jawo ka ake. Amma su kai miliyan 100, miliyan 1000, kuma a baka miliyan 1000, wannan shi muke so. Amma 50,000, 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, ai wannan kamar jan hankali ne da kuma ka shigo, ka shigo. Ba 'yan mutsi-mutsi ba wannan, 'yan mutsi-mutsi me za a yi da su? Mai hukuncin rataye ayatul kursi a bango a falo ko kuma sunayen Allah? Ai duk mun bayanin wannan. In karantawa kake yi kana amfana, ko faɗakar da kai suke, ko wa'azi suke maka, ko jan hankalinka suke, ko tuna maka Allah suke yi, ai kamar na jikin littafi ne ka buɗe ka karanta. Amma idan kawai na kwalliya ne, na jin daɗi ne, ba wai ka sa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda ka gani sai ka ji ka yi salati, kaga wannan ya maka amfani. Ka sa sunan manzo Allah Muhammadun Rasulullah a cikin shagonka ko a jikin, duk sanda ka gani sai ya tuno maka kai masa salati, kaga wannan ai ya zama sila na ƙaruwarka. Ko ka sa wani hadisi wanda zai ja hankalinka zuwa ga amana ko gaskiya ko tausayi ko rahama, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ka rubuta wannan, duk sanda ka kalla sai ka ji zuciyarka ta yi sauƙi. Ko kai mai fushi ne sai ka rubuta hadisi mai la tagadab, kaga. Ko kai mai rowa ne ka rubuta ayi kyauta. Ko kai mai fada ne ka rubuta ayi haƙuri. Duk kaga wannan ai faɗakarwa ce. Amma kawai kwalliya ne kawai ga kai wannan rubutu ya burge ni, kaga wannan baka amfana da wannan ba. Burgewa ko ba za ta ishe ka kaɗai Ta tseratar da kai ba sai ka yi aiki. Kasa sunayen Allah 100, duk sanda zaka wuce zaka tsaya ka karanta sunayen, ka ƙara sanin ma'anarsu don ka haddace su ne. Wanda ya haddace sunayen Allah 100 ba ɗaya, ya san ma'anarsu, ya fahimce su, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. Saboda wannan ka rubuta, kullum ka zo ka karanta 10 kana haddacewa, har kullum ma za ka fita sai ka karanta ka haddace. Kaga rubutawa ta maka me? Ta maka amfani. Amma kawai na kwalliya da adon nan shine muke ga ba shi da wani amfani. To wannan su zo sa mana injinan nan mana da wutan nan da ake ɗaukewa tunda ta fashe. Ka gani? Ƙara shiga ake. In ta fashe ƙara shiga ake, ba cinyewa ake ba. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani da ilimi na tsoron Allah, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam, na yi rantsuwa akan ƙarya, don Allah malam, menene makomar rantsuwa ta? Yaya kai rantsuwa baka faɗa ba, amma dai wanda ya rantsuwa kan ƙarya sai ya tuba ya istighfari. Ita ba a mata kafara. Yamina ni tukaffara ni, yamina ni la tukaffara, haka mai risala ya ce. Rantsuwa iri huɗu ce, biyu ana mata kafara, biyu ba a mata kafara. To ya bayanin yake? Biyun da ake musu kafara, ka ce zan yi kaza, to in baka yi ba sai kai kafara. Wallahi sai na je, sai baka je ba sai kai kafara. Wallahi ba zan je ba, sai kuma ka je, sai kai kafara. Wannan su ne yamina ni tukaffara ni. Yamina ni la tukaffara ni rantsuwa ce guda biyu. Yaminin lagu, bakinka ya saba da kalman wallahi, hatta zai ma jiki, wallahi na zo, wallahi na tafi, wallahi na shiga, wallahi an kawo ta, wallahi an ɗauke, wallahi abokina ne, wallahi abokina, wallahi matata ce, wallahi, wallahi, wallahi a bakinka ba ta rantsuwa ba ce, ta sabo ce. To wannan la yu'akhizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Sannan kuma akwai al-yaminul ghamus, rantsuwan ƙarya. Ka ce wallahi ba zan yi ba, a wallahi ya yayi kuma bai ba, wallahi haka aka yi ba a yi ba, wallahi ba a yi ba kuma an yi da gangan. Musamman kuma ta shafi shaida akan kuɗin wani, to ta fi hatsari. A kai ka kotu a ce ka dafa Alƙur'ani, wani baya binsa kuɗi, ka ce wallahi baya binsa, kuma ka san yana binsa, ko wallahi baya binsa alhalin yana binsa, ko wallahi yana binsa alhalin baya binsa, ko wallahi baya binsa alhalin yana binsa. Aka kuma yi amfani da shaida ka, aka ce to tunda ka rantse baya binsa shikenan. To wannan ita ce wacce take dilmiya mai ita a cikin wuta. Wannan ce da fatan malam Allah ya ƙara lafiya mai ɗorewa mai albarka, amin, da ƙwarin gwiwar yaɗa ilimin da ƙarfafa. Na kasance ina da mai gida a kasuwa, ina matuƙar ƙoƙari wajen na ga na kare masa amanar kula masa da dukiyarsa ba tare da na ci masa wannan amanar ba, amma ni baya kyautata min wajen lissafin shekara da nake zuwa na siyo kaya a Lagos da sauransu. Ribar da aka samu bisa yarjejeniya da muka yi akan cewa zai dinga rabawa kaso uku, zai dinga bani kaso ɗaya daga ciki, amma baya bani. Na masa shiru kimanin shekaru 5 kenan. Tun ina danna zuciyata wajen na ga bana taɓa masa dukiyarsa, amma na kasa wallahi. Malam, kawo yanzu ban san nawa na taɓa masa ba, gashi abin ya dame ni. Don Allah malam, ina son a bani shawara ta yaya zan mayar masa wannan kuɗin da na taɓa masa. Allah mai da malam gida lafiya. Dama na gaya muku, in dai an haɗu da mai gida da yaro ba a tsaya an yi bayani na gaskiya ba, wani sai ya cuci wani. Ana samun mai gida macuci, ana samun yaro macuci. Kuma wataran yaro ke haifar da cutar, wataran mai gida ke haifar da cutar. Ko an ɗauko tafiyar gaskiya, shi mai gida in ya ga kuɗin sun fara yawa, da yana baka miliyan 1 ka je ka samu ka yi kasuwanci a samu ribar 100,000, yana gaba matsala ya baka 30. To sai suka koma 100,000, yanzu riba an samu 10,000, sai ya gaya shi za a zara uku, kai da baka da ko sisi ya baka uku. To balle kuma sun koma miliyan 100 ce ribar, ya ga ya ɗau miliyan 33 ya baka, sai ƙyashi ya fara shigarsa. Dama ta fara yawa nan ne sai ƙyashi ya fara shigarsa.
Kaga wannan shine babban matsalar mu da kasuwancin mu, kaga da ɗaiɗaiki ake yi, na ɗaiɗaiku ake yi. Sannan kuma mafi yawa da yaro da mai gida ba a rabuwa lafiya. Da can abin da ake so a kasuwanci wanda Musulunci ya koyar, a ga 'yan kasuwa 10 duk sun ɗaukaka, sun yi kuɗi, sun yi arziki, a cewa mai gidanku su ce wannan. Kai kuma kana jin daɗi ta hanyar ka duk waɗannan suka yi arziki. Amma yanzu kafin ka ga mai gida ya yaye yara biyu waɗanda suka kamo shi ko suka tarar da shi ko suka yi daidai da shi ko suka wuce shi, sai kaga an rabu da rigima. To wannan ai ba ɗabi'a Musulunci ba ce. Waɗannan abokan kasuwancin namu da muke ta kokawa da su, suke ta ƙwace mana kasuwanni da filaye da gonaki, duk gidan da aka ɗaga su siya, duk rumfar da aka ɗaga su siya, duk kasuwar da aka yi su mamaye, duk sababbin unguwa su siye. Sun siye Abuja, sun zo kusan sun siya rabin wasu unguwanni a Kano. Kasuwanci suke yi da gaske, kuma kasuwanci irin na kaimun in maka. Mai gida zai zo ya ce ma yaransa, ga miliyan 5 ka fara juyawa, za ka ba ni miliyan 10 zuwa shekara 5, kai kuma na sallame ka, biyar tawa, biyar ta riba da ka kawo. Shi kuma a tsawon shekara 5 ɗin nan fa ba fa zai dinga siyan manyan wayoyi ba, ba zai dinga siyan manyan shaddodi ba, ba zai yi budurwa ba, ba zai duk wani abu mai cin kuɗi ba zai yi shi ba, saboda ya san za a yaye shi nan da shekara kaza. To zai tsuke cikinsa, zai gan shi kullum da gajeren wando da riga ɗaya, ya wanke ta daddare ya sa da rana. Saboda me? Yanzu training ake masa, haƙuri yake, ya kasa, ya tsare, ya wuni yana son ya haɗa waɗannan kuɗin da aka bashi. Muku yanzu kana ɗauko yaro da ya gan shi a cikin dukiya, sai ya fara jan guda biyu, shikenan sai ya sai ɗan babur ɗin nan da kuke hawa, sai ya sai manyan huluna, sai manyan riguna, sai manyan wayoyi, sai manyan abokai, sai ga wata yar ja unguwarsu, shikenan sai ya dinga ɗaukan kuɗin yana bata. Mazarari kenan, budurwa ita ce mazarari, hujajjen ajihu kenan. In kai budurwa ajihunka ya huje, duk kuɗin nan tsayaye su za ta ko tabbas mafi yawa waɗanda aka daɗe ɗin nan ko ba a auren su. To da ta gama ta cike ka, sai sabo late kwama ya zo. Shi yanzu ya zo, kai ka ba da 10,000 goma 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 sau 100. Shin ya zo ya ba da 100,000 a tare, to ya wuce naka, saboda shi a dunkule a rana ɗaya, duk sai a manta naka. Kamar kaza ce, duk abin da ta ci ta goge bakinta ta manta na baya. To kai da kake baka zama mai gidan kanka ba, baka mallaki arzikin kanka ba, yaushe za ka kawo hanyar kuɗin kashe kuɗi tafi hanyar samu? Output da input. Kana samun 100,000 kuma kana bajet ɗin miliyan 1, ba hankali. Saboda haka akwai laifin yaran, akwai laifin kai. Kamar wanzu wannan, kaga mai gidan ya kamata a neme shi, a zauna da shi. Kai ya kuka yi da shi? Ina yarjejeniya? Waye shaida? Shi yasa yanzu mun buɗe wani shashi a cikin Hisba na irin rubuta waɗannan yarjejeniyoyin. Yan kasuwa da yawa suna zuwa mu zama shaida, a rubuta takarda, zan ɗauke shi kasuwanci, ba zai ci amana ta ba, zai zalunce ni ba, ba zai mun kaza ba. Zan in an samu riba za mu raba kaza, bayan an fitar da kuɗin kanti da kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kaza da kaza, ribar da aka samu yana da kaza, ina da kaza, kuma Allah ya zama shaida, Hisba ku zama shaida. A rubuta, su ɗauki kwafi, yaron ya ɗau kwafi, ya ɗau kwafi, mu mu aje kwafi, mu kai wa alƙalin kusa da mu, shi ma ya buga sitamfi akan kwafi. Idan an samu matsala sai a dawo gurin mu, sai a sake duba wannan takarda. Yarjejeniyar nan da muka yi a gaban ku, ga shaida ta, ga shaidarsa, ga shaidar ku, ya karya, yaron ya karya ko mai gidan ya karya, sai a yi musu gyara, a ce to ku koma kan yarjejeniyar ku. In kuma gajiya aka yi, to a samu wata kwana a rabu. To in ba wannan gaskiya dole za a zalunci. Kaga yanzu shi ya zalunce ka, kai ka zalunce shi. Yanzu ba a san abin da ka ɗiba ya yi daidai da haƙƙinka ko ya wuce haƙƙinka ko ƙasa da haƙƙinka ba ne, tunda kai hudawa kai kana ta zirara.
Ta yiwu abin da ka ziraro da abin da ka ɗebo ɗin nan ya haura ma abin da kake jin haƙƙinka ne. Da sai a ce to shekara 5 ɗin nan da aka yi, a zo a lissafa, in kana da lissafin, a ga a shekara 5 ɗin nan nawa ne haƙƙinka. Sannan kai kuma abin da ka ɗiba ɗin nawa ka ɗiba, ko nawa kake ƙiyasta ka ɗiba. So da haka sai aka ƙiyasta abin da ka ɗiba ya kai miliyan 10, shi kuma abin da zai baka ya kai 5, kaga sai ka ci ko 5. Ko kuma abin da zai baka ya kai 10, kai kuma abin da ka ɗiba ya kai 5, kaga sai ya ciko maka 5. Ko abin da ya ɗiba ya riƙe ma ya kai 10, abin da ka ɗiba ya kai 10, kaga sai a zo a yi balance, kowa a bashi haƙƙinsa, shikenan. To waɗannan abubuwa in ba a yarjejeniya ba, an lura da haƙƙin Allah ba, to dole wani sai ya cuci wani. Wani za ga kasuwancinmu zai taso bu ai ta faɗa sunan mutum, sai kaga kuma ya yi ƙasa. Kasuwanci ne na mutum ɗaya, kowa sassaƙa ka yake, kowa so yake kawo maka, kowa so yake wuce ka, hassada ta yi yawa. Wasu ma har tsafi suke zuwa a yi, zo su ɗaɗɗora a kan rumfunan abokan kasuwancinsu saboda su tashe musu kasuwa, su sa musu baƙin jini, kwastoma su dinga guduwa. To da rashin imani, maƙocinka ya fi ciniki, ba za ka gode wa Allah ba. Da maƙocinka ya fi ka ciniki, ka gode wa Allah. Sai ka je ka fara jin haushinsa, har ka fara zuwa wajen masu asiri. Dan mun kama masu asirin, su suke gaya mana, su ce ai mu kwastoman mu 'yan kasuwa ne da 'yan siyasa da mata. Su 'yan siyasa saboda su ci zaɓe, su riƙe bakin mutum da sun je ya ba su. 'Yan kasuwa saboda su dawo da abokan kasuwancinsu baya. Mata kuma su mallaki mijinsu, su riƙe remote control. Kawo kawo, miƙo miƙo, tashi tashi, zauna zauna. To Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu da. Wato kitabun tauhidi, amfanin kitabun tauhidi yan uwa, duk waɗannan gurɓatattun shirka duk zai goge su. Ka yadda ba mai yi sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hana sai Allah. Cutar wani ba za ta sa ka yi arziki ba, ɗiban kuɗin wani ba zai sa ka yi wadata ba. Abinda Allah ya rubuta maka na halal zai zo ya same ka, ko ka yi gudu ko ka tafi a hankali. Saboda haka a nemi ajmilu fi talab. Annabi ya ce ku kyautata wajen nema, ba za ku wuce arzikinku ba, sai kun gama cin arzikinku ajalinku zai zo. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma.